Masu kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri mai albarka. Shiri ne da za mu dinga kawo wa masu kallonmu da sauraronmu tarihin magabata. Sunana Umar Ishaq Umar Sharaɗa, zan kasance da ku a cikin shirin a daidai wannan lokaci, amma kafin mu shiga cikin gundarin shirin, ku dakace mu. A ranar 15 ga watan Janairu 1966, 15 ga watan 1, 1966, wasu gurɓatattun sojoji ƙarƙashin jagorancin Chukwuma Kaduna suka kashe Sardauna a cikin gidansa, kamar yadda babban sakatare na musamman ga Sardauna, Abubakar Umar, ya faɗa. A ranar faruwar al'amarin ya kasance yana ɓangaren saukar baƙi. Ya kasance yana ɓangaren saukan baƙi na gidan Sardaunan. Ya ce wajen ƙarfe 2n dare yana zaune yana karatun Time Magazine a lokacin yana jiran kira daga Kano. Yana ɗaukar kiran da ya shigo, sai kuma ya fara jin harbe-harbe daga wajen gidan. Abin da ya fara zuwa zuciyarsa shine juyin mulki. Ya saurin ajiye talho, ya buɗe labule, ya leƙa tsakar gidan da yake mafi yawan lambobin jami'an. Lambar jami'ar gwamnatin da ya haddace a kansa, wayar sakataren gwamnatin Ali Aƙilu ya fara kira. Lokacin da Ali Aƙilu ya ɗauka, sai ya sanar da shi halin da yake ciki. Da farko bai amince ba, sai da ya ji ƙarar harbi na tashi da hayaniya ta cikin talhon. Nan da nan Ali Aƙilu ya jefar da talhon. Mutum na biyu da Abubakar Umar ya kira shine MD Yusuf, kwamishinan 'yan sanda a lokacin, wanda daga baya ya sami labarin Ali Aƙilu ya sanar da MD Yusuf. Daga nan Abubakar ya ci gaba da kiran ministoci da 'yan majalisu. Yana cikin kiran sojoji suka yanke layukan sadarwar da duk wutan gidan. A lokacin ƙarar bindiga da kuma kuka na ci gaba a can cikin gidan, sai kuma kabbara da kiran sunan Allah da wasu ke yi. Da ya ga haka sai ya yi alwala yana jiran sojoji su dawo ɓangaren masaukin baƙi. Cikin taimakon Allah ba su yi masaukin ɓangaren baƙin ba. Abubakar ya ce kamar ƙarfe 5:30 na asubar ranar ya ji wasu sojoji na faɗi da Hausa da Turanci cewa su tafi, sun bar gidan da misalin ƙarfe 6 na safe. Abubakar ya fito daga ɓangaren masaukin baƙin zuwa cikin gidan. Gawar farko da ya fara cin karo da ita ta Ahmad Ben Musa ce, zaune a cikin motarsa, hannunsa riƙe da sitiyari. Hularsa ta faɗi a gefe, sai tabar ratsawar harsashi, jini ya ɓata kujerar baya ta motar. Yana matsawa cikin gidan ya ga gawarwaki biyu na 'yan sanda masu gadin Sardaunan, an yi raga-raga da kawunansu da harbin bindiga, duk jini ya ɓata wajen, sai gawar jarumin Sardauna. A lokacin da Abubakar ya ƙarasa wajen da ake wanke motoci, a nan ya ci karo da gawar Sardauna kwance cikin jini. An yi amfani da tabarma wajen sirranta gawar. A lokacin gari ya waye, mutane sun taru suna kallon abin da ya faru. Babu wanda ke magana, kowa a tsorace yake. Abubakar ya kira Sani direba da Yandushi ma direba ne na gidan Sardaunan. Su uku suka ɗauki gawar suka shiga da ita cikin ɗaki kafin daga bisani a sallace shi. Barbushe wani shahararren mafarauci ne da masana tarihi suka ce shi ne mutum na farko da ya haɗa ƙauyuka a ƙarƙashin ikonsa a lokaci guda. Barbushe ne ya kuma kafa shugabancin Kano. Masana tarihi na cewa Barbushe jika ne na kimanin 15 ga mutum da ya fi shahara cikin waɗanda suka fara zama a garin, kuma aka baiwa birnin sunansa, wato Kano. Dr. Tijjani Naniya ya ce Masana tarihi sun fi karkata ga cewa Barbushe shi ne mutumin da ya fara haɗa ƙauyukan Kano waje ɗaya ta fuskar shugabanci da kuma addini. A lokacin ne addinin bautar Tsumburbura ya shahara, kuma Barbushe shi ne babban baƙon Tsumburbura. Sha'anin addini shi ne babban abin da ya fara haɗa kan mutanen Kano. Bayan zamanin Barbushe da kimanin shekara 200 aka samu wasu mutane daga yankin Daura da suka ci Kano da yaƙi, suka kafa sarauta a ƙarƙashin Bagauda a shekarar 999. Sarautar Kano. Masana sun haɗu cewa akwai gidaje da dama da suka yi mulkin Kano tun daga shekarar 99 zuwa yanzu. Masana sun ce tun daga kan Sarki Bagauda ɗan Bayajidda har kan Sarkin Kano na ƙarshe kafin Fulani, wato Sarki Alwali, dukkaninsu daga jini ɗaya suke. Sai dai an ci gaba da samun sauye-sauye a tarihin shugabancin da kuma rungumar wasu sabbin abubuwa. Masarautar Kano ta rabu ne zuwa gidaje biyar kamar haka: Gidan Bagauda, Gidan Rumfa, Gidan Kutumbawa, Gidan Ibrahim Dabo, Sarakunan Kano. Gidan Bagauda jikan Bayajidda a shekara ta 999 zuwa shekara 1063, Warisi ɗan Bagauda a shekara ta 1063 zuwa shekara ta 1095. Gijimasu ɗan Warisi shekarar 1095 zuwa shekara ta 1134. Takaitaccen tarihin Malam Aminu Kano. Najeriya ɗaya ce amma kowa ya san gidan tsohonsa. Wannan ne lafazin da ya fi kururuwa a kunnuwan 'yan Najeriya, musamman a Arewa, waɗanda Malam Aminu Kano ya furta su a lokacin gwagwarmayar siyasa zamanin yana raye. Ƙarara kalaman sun nuna cewa ya yi gwagwarmaya domin kare muradin 'yan Arewa wanda ya fito daga cikinsa. An haife shi ne a shekara ta 1920 a gidan Malam Yusuf, wanda mahaifin nasa malamin addini ne daga zuri'ar Fulanin Gyanawa a birnin Kano. Aminu Kano ya halarci Katsina College, inda kuma daga bisani ya tafi Jami'ar London, University of London, ƙasashen koyon ilimin malinta na Institute of Education tare da Abubakar Tafawa Ɓalewa, Firaministan Najeriya na farko. Bayan ya kammala kwalejin Katsina, ya sami takardar shaidar malanta, ya fara aiki a matsayin malamin makaranta a Bauchi Training College. Duk da cewa ya fi shekara 30 da rasuwa, amma har yanzu 'yan siyasa suna amfani da hotunansa wajen tallan takararsu a garuruwa daban-daban na Arewa, musamman birnin Kano, wanda ya fi kowanne birni girma da yawan jama'a a yankin arewacin Najeriya. Tabbas Malam Aminu Kano ya shuka abin alheri, don haka ne ba za a taɓa mancewa da alherinsa ba. Har ya rasu bai tara dukiya ba, duk da cewa ya riƙe muƙami da dama a ƙasar. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen tarihin magabata. Ku dai ku kasance da Dala 360 a duk ranar Asabar da Lahadi domin kawo muku shirin tarihin magabata. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube, TikTok, Instagram a Dala 360, sai kuma Facebook a jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuke saurara ta nambar WhatsApp 09121684474. A madadin ɗaukacin ma'aikatan wannan gida ƙarƙashin jagorancin Aisha Abdulmumini, sunana Umar Ishaq Umar Sharaɗa nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.